الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ci gaba da tafsirin Ƙur'ani a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu a birnin tarayya na Abuja, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau za mu tashi akan darasi na bakwai a cikin sura ta biyu daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama, kuma muna 7 ga Ramadana, hijira ta fiyayyen halitta As-Sadiq Al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1437. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwan da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu na ƙwarai. Muna ƙara masu kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya amsa mana addu'o'inmu da muke a wannan wata mai albarka. Ɗan uwana, a yi haƙuri. I have already started, please. You can get a copy from them, please. It is not allowed, really. Please. ‘Yan uwa, ga wanda suke recording, matuƙar na fara karatu a yi haƙuri da recording, saboda ba dama a yanke magana ma'ana ta cika. Matukar mutum ya zo a latti sai ya haƙuri ya samu a hannun ‘yan uwansa, amma ba zai a fara darasi mutum ya zo shi ba kuma ya ɗauka. A yi haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Addu'o'i da muke a wannan wata mai albarka Allah ya amsa mana. A shugaban ƙasa da ke Birtaniya yake jinya, muna ƙara addu'a Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa imani a zuciyarsa, ya bashi ikon riƙon amana da kuma adalci ga dukkan 'yan Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda ya kai shi lafiya ya kuma dawo da shi lafiya. Amanar da Allah ya ɗora masa ta shugabanci, Allah subhanahu wata'ala ya bashi ikon discharging wannan responsibility don. Bayan mun tashi a karatu kaman shekaran jiya, wasu daga cikin 'yan uwa musulmai da ke sallah a masallacin nan suke gaya mun cewa sun ma yi magana da shi a waya cewa yana samun sauƙi kuma yana godiya da addu'o'i da ake, Allah ya saka da alkhairi. Bil haƙiƙa wannan addu'o'i da ake masa kanmu muke yi wa. Idan Allah ya bashi lafiya ya zama yayi shugabanci da adalci, ribar mu ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake shi kuma Allah ya bashi ikon yin adalci da riƙon amana. Na'am. Da ikon Allah za mu tashi akan darasi na bakwai a yau a daidai kan aya ta 6. Sai dai gabanin nan akwai 'yan takaitattun tambayoyi, babu laifi ana iya dan farawa da su a taƙaice. Tambayoyin sukan yawa, akwai waɗanda kuma gaskiya ba su da ma'ana, Wasu kuma suna da ma'ana, amma sai mutum ya yi tambaya sai ya cika shafi 3 na rubutu. Kaga lokacin da zan samu na bi shafi 3 a rubutu ba ƙaramin aiki ba ne a Ramadana. In mutum zai tambaya, ya ƙoƙari ya ga ya takaita tambaya, yayi ta mai ma'ana da kuma rubutu mai kyau da karantawan ba zai wahalar ba. Akwai wanda ya ban takarda a nan wajen shafi 6 ne tambaya. Ina so na karanta, amma ko na fara aiki ne kuma rubutun kaman boko na bai kai na fahimci rubutun ba. Dan ina so na karanta rubutun, ina ta stressing kaina, but amma na gagara grasping me yake nufi a ciki, gaskiyar magana. To a riƙa takaita rubutu kuma a yi tambaya mai ma'ana, wannan zai sa mutum da nishadi ya karanta. Ko a social media aka yi post, in yayi yawa sai ka kai ka ce wannan ai ba zai karanto ba, amma dan kaɗan ne zai ga layi 3 zuwa 5 ka karanta ka wuce. So yana daga cikin hikima, wanda ke so a karanta sakonsa to ya riƙa takaitawa, sai inda ya zama dole ake tsawaitawa. Mafhum? Tayyib. Wannan ya ce, malam, mutum zai iya ɗaukar niyyan azumin watan Ramadan da lokacin da zai yi sahur a ranar farko na Ramadana, ko kuma sai dai cikin daren da aka ga wata kawai zai ɗauki niyya? Jazakallahu khair. A azumi na wata Ramadana kana iya ɗaukar niyya lokacin da ka tashi yin sahur. Kuma ita niyya kan menene muhallinta ne? Zuciya ne. Ba wani abu ne zaka zauna da zaka haddace na waitu sauma Ramadana iqtida bi kaza wa kaza, bai bukatan wannan. Lokacin da ka farka a dare aka kawo maka abinci, zaka yi sahur. Kuma mu kiyaye, mafi darajar suhur da yafi dacewa da sunna shine ne? Shine dibino. Ba wai buɗe baki ba, suhur nake magana akai. A cikin hadisin Abu Dawud rahimahullah, a cikin sifar saumin nabi, annabi ya ce ni'ma suhurul mu'min attam, ma dalla da suhur din mu'mini na dibino. Idan mutum zai dage yayi suhur da dibino, shi yafi dacewa da sunna. Amma kuma ban ce in ka ci dumame kai bid'a ba, ban faɗi haka ba. Muna bayanin falala, falalar ta fi yawa idan ka ci dibino. Kuma yawanci mutanenmu suna da wata al'ada, sun ɗauka wai yawancin abinci ke hana wahala. Mutum ya je ya ɗura abincin, ya ɗura, ya ɗura, ya sa ruwa kaɗan, ya zo ya ta shakuwa tun da safe. Kuma ba wai kwancicin abinci fa, albarkan ne. Ka kuma gwada ka gani, ka ci dibino guda uku ko guda biyar ko bakwai a dare, ka sha ruwa lokacin sahur, ka ga abin mamaki. Ka san fiyayyen halitta ya karantar, kuma ka yi koyi da sunnarsa, ka ga yadda za ka samu ƙarfin jiki a wannan wuni naka. Amma ɗabi'ar mu yawanci sai ga ana fa ku ci fa, ku ci fa, ku azumi fa, ku ci, yadda ka san wani wai gaba ake da azumin, irin mun samu dama bari mu rama. Ba wai competition muke da azumi ba, ibada ce. So ba wani abin da za ka fa ku fai fa, ku fai fa, ku fa ci sosai fa, azumi ne fa. So ai azumi masoyin mu ne, ba makiyin mu ba. So annabi ya ce mafi ni'iman suhur da mumini shine ya ci dibino. Yan uwa, mu gwada mu gani, zaka ga abin alajabi, zaka yi azumi mai daɗi. In ka saba da cin dibino, zaka hudashar da uwar gida da amarya da kowa da kowa a gida. Saboda za ka ga kawai dibino za a wanke maka a kawo ruwa, in ka ci shikenan ka sha, sai iyalanka sun huta. Kuma kai ka raye sunna, su ma za su yi koyi da kai su raye sunna. So mu gwada wannan mu ga ikon Allah. Ba laifi ba ne ka ci abincin, kana ce na ce bidiya, ban faɗa ba ba. Amma dai lalle kuwa dibino yafi me? Yafi falala. Sai a gwada. Ana iya yin niyya a lokacin kawai ka tashi ka ci kai sur kai niyya. Azumi ganin watan Ramadana kamma kaddara mutum ya jira har 1 na dare, 2 na dare ba a ga wata bai kwanta, sai da asuba yayi sallah sai aka ce ai an ga wata, sai ji liman na faɗa a masallaci. A shari'a an ba shi dama ya kai azumin sa yayi me? Idan ban yi niyya a dare ba, ba a ga wata ba, sai na kwanta, da asuba na zo sallar asuba sai na ji an ga wata, me ya dace na yi? Zan ci abinci ko ba zan ci ba? Mutum ba zai ci ba, me zai yi? Zai yi azumi, ba kamun baki ba. A musulunci babu wata ibada mai suna kamun baki, ba mu san da ita ba. In ma ka yi azumi ka samu lada, in ma ka ci abinci baka azumi. Amma wai ka kame bakinka kai baka azumi, sannan kuma kai ba wai kuma ka karya ba, babu ita. Ba wani abu mai suna kamun baki da sunan ibada. Ko dai kai azumi ko ka bar azumi. Amma kamun baki sai ka ba mu hadisi akai, ba mu san wani abu mai suna kamun baki ba. Malamai suka ce ko da ku kuskure ya faru da safe mutum ya karya, sai aka ce an ga wata, matuƙar a daren nan bai yi ganganci ba, yayi dukkan jiran da ya dace a samu tabbacin ganin wata, ba a gane, babu ganganci tare da shi. Da safe kawai ko gabanin asuba ya fita sai ya sha ruwa, ya je sallah sai aka ce an ga wata, sai ya ci gaba da azumin sa. Kuma abin da malamai suka ce irin su Ibnu Qudama rahimahullah, su Salim Ali Abdul Hamid, su Al-Hasan bin su Sa'id bin Eid Al-Hilali, su Ali Hasan Ali Abdul Hamid, manya manyan ɗaliban Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, suka ce azumin sa yayi. Saboda me? Saboda asalin azumin Ashura farilla ne. Sahabbai sun tashi da zafi sun karya, Aka farlanta azumin, manzon Allah ya gaya mu, suka ce manzon Allah mun kada, ya ce ku ci gaba da azumin ku, azumin ku yayi. Kuma suka ce hukuncin farilla baya canjawa. Zuwan Ramadana ne yasa ma aka mai da azumin Ashura 10 ga Almuharram nafila, amma asalin sa farilla ne. Kuma sahabbai sun karya, manzon Allah bai ce kowa rama azumin sa ba, kawai ce ku ci gaba da azumin ku yayi. Kamar yadda mantuwa ka ci abinci ba ganganci baya karya azumi, to wannan shi din ma haka ne. So da kenan al'amarin ba ma wai daga asuba ba, kaddara cewa da safe ne ma kaji, in kai niyya a lokacin insha Allah ta'ala yayi. Niyya muhallinta a cikin zuciya ne. Cewa yayi, ka duba littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Sa'id bin al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid, sun yi magana mai tsawo akan cewa wanda da safe ya karya ma sai ya ji an ga wata, insha Allah ta'ala azumin sa yayi. Wallahu ta'ala alam. Wanda ya ce assalamu alaikum Sheikh, menene matsayin istighfari kafa 1000, hailala kafa 500, hamdala 500, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam 100 bayan kowace sallan asuba asuba, shin hakan ya inganta ayi ko kuma bid'a ne? Gaskiyar magana bai inganta cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana yin wannan adadin da ka faɗa ba. In dai idan da sallah kowace yana astaghfirullah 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 allahumma anta salam wa minka salam zuwa ƙarshe. Amma ƙirga adadi sai an yi 1000 ko an yi dubu kaza, gaskiya wannan bai tabbata daga sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya dace mu yi duk abin da za mu yi na ibada wajen adadi, to mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu riƙa ƙara adadi ko mu rage, don Qur'ani ce mana wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, cikin suratul Hashr aya ta 7. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi ku karɓe shi, abin da ya hana ku ku hannu. So da haka sunna da ta dace shine in ya ce mu yi mu yi, in ya ce mu bari mu yi me mu bari, wannan shine mun yi sunna. Amma ya umurce mu musaba adadi, wannan bai yi ba. Da wannan Imamu Malik rahimahullah ya ga wani mutumi an ce ga inda fiyayyen halitta ya ɗauki ihrami, ya ɗauki miƙatin sai ya ɗauki ihrami, shi kuma sai ya ce bari dan ƙara wasu miles gabanin na yi, sai ya ce ina maka tsoron fitina. Ya ce me fitina? Ya ce wannan abin da ka ƙara. Duk inda manzon Allah ya abu ai ana ya dace ka tsaya kai ma ka yi, amma ka ƙara kan adadin da ya ko ka rage, wannan ba naka ba ne. Bi ma'ana kana mar gyara kenan, baka amince da abin da ya ba ne kake yin gyara. So da haka asalin sunna shine annabi yayi eh mu yi guda nawa yayi, ɗaya yayi mu yi ɗaya, in yayi biyu mu yi biyu, in yayi uku mu yi uku. Kar mu riƙa saba masa wajen adadi, wannan shi zai sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Sannan Sufyan bin Uyayna alaihi rahmatullah yana cewa yin bid'a ya shedan ya fi farin ciki da yin bid'a fiye da yin sabon Allah na haramun. Yace saboda shi sabon Allah kaman shan taba, mutum na tuba, amma wanda yake bid'a da gangan yana da wahala ya tuba. Ya san kuskure ne amma sai ya ce sai ya ci gaba da yi. Wani ma zai ne dan ya kular da kai ranka ya baci. Shi zai yake cewa shaydan yana farin ciki da bid'a fiye da farin ciki da aikata haramun da ba bid'a ba. Don haka duk mai mutumin ba mai kular da shaydan kan mutumin da ke kaucewa bid'a. Lokacin da kaucewa bid'a shine kame da annabi tsira da minci sabata gare shi malamin ka, abin da ya haka za ka yi, babu daɗi babu ragi, wannan shi bai sa tsira. Mafiya yawan tasbihi ko kuma adadi na ambaton Allah da ya tabbata daga bakinsa, malamai suka ce mafiya yawa sukan zo kaga adadi kaman 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la zuwa ƙarshe, ko subhanallah kafa 100 ne, ko kuma kaga kafa 10, ko kuma na tasbihi 33, ko kafa 7, ko kafa 3, ko kafa 1. Wannan su ne mafiya yawan adadi da suka inganta a bakinsa: 100, 33, kafa 10, kafa 7, kafa 3, kafa 1. A wurare takaitattu an samu 25, amma mafiya yawa in kaga abu ya ketar haka yana da wahala kaga ya tabbata a sunna. Ba a ce bai tabbata ba, amma mafiya yawan abin da suka saba adadin nan mafiya yawa ba su cika zuwa da inganci ba, musamman wanda suka haura 100. Amma idan kuma ina yi wa astaghfirullah har ma bana irga, sai Allah ya sa na yi kafa 10,000 astaghfirullah, Allah ka gafarta mun, na yi laifi? Ban yi laifi ba. Ba irgawan shine ba a ce sai ka irga ba. In inda ya irga ne ka irga, inda bai irga ba kai tai baka irga ba, ai bautan Allah kake. Allah yana irga maka, ya sa mala'iku suna irga, ba sai ka bata lokaci ka irga wa kanka ba. Idan ka bari mala'ikun Allah subhanahu wata'ala suna irga maka. Saboda kai kawai sai ka ci gaba da yin tasbihi, wanda ba irga ba kada ka irga, wanda ya irga sai ka yi ƙoƙarin kiyaye adadi wajen irgawa kamar yadda shi fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya irga. So da mu kiyaye wannan, iya da matuƙar muhimmanci, kar mu riƙa dora wa kanmu abin da fiyayyen halitta bai ba, mu dage abin da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi mu yi, inda ya tsaya mu tsaya, duk abin da ya aikata to mu aikata. Wannan shi zai sa insha Allah ta'ala gobe kiyama mu tsira. Amma tayin da muke canja abin da yayi, kamar muna so mu masa gyara ne. Kaga fa a ce muna masa gyara, ai ba mu yi kanmu adalci ba, tunda shi ya zo ya karantar da mu, hatta Qur'anin Allah ta hanyar sa muka samu. To ta ya za a yi mu gyara masa? A matsayin mu na suwa za mu gyara masa?
Bil hakika wannan kuskure ne. Dan uwa, wannan adadi bai inganta ba. Abin da ya tabbata, bayan sallah kana subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sannan baya ga wannan, bayan sallan asuba ana iya salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kafa 10. Duk wannan ya tabbata a sunna. Ayatul kursi kafa ɗaya, kul huwa kafa uku, falaki kafa uku, annas kafa uku. Waɗannan surori duka ana yin su kafa nawa? Kafa uku uku. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna, irin azkar da ake yi. Amma kafa 1000, kafa kaza, mafiya yawa abin da malamai suka faɗa ba cika samun su da inganci ba. Sai wannan ya ce, tambaya malam, shin idan aka ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sannan kuma aka ce Usaimin rahimahullah, ana nufin mutum ɗaya ne ko da bambanci? Gaskiya ba mutum ɗaya ba ne, da bambanci. Zamani da ke tsakanin su takariba zan ya ce akwai kusan zamanin shekara 700 ma tsakani. Sheikhul Islam rahimahullah ya rasu bayan hijira na da shekara 728. In kana aiki da Gregorian calendar kuma shekara ta 1328 ya rasu. To kaga akalla yanzu rasuwarsa ana maganar kusan shekara 100 nawa? 700 kenan. Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala malami ne a ƙasar Saudi, daga cikin mafi girman malaman da suka rayu a wannan karnin, amma dukkan rasuwarsa shi bai wuce shekara 15 bai rasu. Amma lalle malami ne bi ma'anar kalima, duniya ta amince malami ne, musamman Allah mar baiwa da sanin fikihun addini, fasaha wajen ciro hukunci a Qur'ani ko a cikin hadisi. Shi ake cewa fiqhul umma, faqihul umma, wato masanin fiqhu a cikin wannan al'umma tamu. Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah yakan yaba shi, ya ce Allah ya sauwake wa Ibn Uthaymeen rahimahullah fasahar sarrafa ayoyi da hadisai wajen ciro hukunci, kamar yadda Allah ya sauwake wa Annabi Dauda sarrafa ƙarfe ya kera na'ura da shi. Haka yake juya ayoyi yana ciro hukunci a zahiri da zaka kana karuwa da su. To mutum ne da Allah mar baiwa da fiqhu iyaka, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Menene lokacin? Kada tambayoyin su cinye lokacin. Zamu iya tsaya nan ko akwai tambaya daidai ka in za a amsa ta cinye lokaci? Mu dakata mu ci gaba da karatu ko? To a dakata, ina ga ya isa haka insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. A karatu da muka yi jiya, a cikin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana siffofi na bayinsa wanda suke masu takawa guda biyar. Na farko, suna imani da gaibi. Na biyu, suna tsaye da sallah. Na uku, suna ciyarwa daga abin da Allah ya azurta su da shi na zakka da kuma sadaka na nafila da makamantansu. Sannan suna imani da abin da aka saukar na Qur'ani da sauran takaddun da suka riga yi Qur'ani. Sannan na biyar, suna masu imani da ranar ƙarshe, ita ce ranar kiyama. Waɗannan su ne suna da yaƙini a kanta. Waɗannan su ne siffofin masu takawa guda biyar. Ni da ku Allah ya samu a cikinsu. So na biyu kuma za mu tashi yanzu akan siffofin kafirai. Su kuma Allah ya bayyana siffofin kafirai a wannan sura a ayoyi guda biyu ne kadai. Masu imani a ayoyi biyar, kafirai ayoyi biyu, munafukai kuma kusan har zuwa ƙarshen bakar ba ga magana a kansu ba. Sai dai a ɗan yadda zango a ɗan taɓo wani abu sai a dawo kansu, a yadda zango a taɓo wani hukunci sai a koma kansu, amma daga nan zuwa har ƙarshen bakar ana magana a kansu. Shi yasa malamai suka ce Allah ya fara da magana al-atyab, masu daɗi, su ne masu takawa. Sai ya zo da al-akhbar, sai ya zo da al-khabith, masu dauɗa, su ne kafurai. Sai ya zo da al-akhbar, masu dauɗa ƙololuwa, su ne munafukai. Da wannan malamai suka ce dauɗan munafiki ya fi dauɗan kafuri, saboda su suka fi muni. So gara kafirci da asalin munafurci, saboda shi mai munafurci da shi ake cutar da addini. A zahirinsa musulmi ne, amma a zuciyar ba musulunci, dan ya rusa musuluncin ne. To shi yasa aka fara mataki mataki, wato kenan kololuwar daraja su ne masu takawa, musulmai na kware, sai kafirai, sai kasan su kuma sai munafukai. Shi yasa Allah ya ce a cikin wuta ma su ne na ƙarshe. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga munafurci da kafirci. Allah ya sa mu a cikin bayi masu takawa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Innal ladina kafaru, lalle ne jama'ar da suka kafurta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, a anzartahum, annabi ka musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko ka ki musu wa'azi, la yu'minuna, ba za su imani da Allah ba. Ko ka musu wa'azi ko ka bar su, Allah subhanahu wataala ya ce annabi kafiran nan ba za su imani ba.
Innal ladina kafaru, lalle ne wanda suka zama kafurai. Inna shine taukidi, lalle, tabbas. Alladina kafaru, wanda suka kafurta, kafirci da me? Bima yajibu al-i'tiqad bihi, da abun da ke zama wajibi ayi imani da shi suka ki imani da shi. Ayi imani da Allah ne suka ki, ayi imani da mala'ikun Allah suka ki, ayi imani da takaddun Allah suka ki, ayi imani da ranar kashe suka ki, ayi imani da dukkan manzannin Allah suka ki, ayi imani da cewa akwai ƙarshen duniya, akwai kaddara mai daɗi da mara daɗi, duk daga Allah ne, sai suka ki. Abin da ke zama wajibi a yi imani da shi, su sai suka yi inkari, suka ce ba za su yi ba. Sai Allah ya ce sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, wato ba bambanci da yin da bari. A anzartahum, ka musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko baka musu gargaɗi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Kalmar gargaɗi asali shine warning, ka riƙa jan hankalin mutum cewa fa in kai kaza fa kaza mara daɗi zai faru gare ka, shi ake cewa gargaɗi. Ka'ida masu imani ana musu bushara ne, a ce wanda yake bin Allah yayi kaza yayi kaza na biyayya, akwai bushara zai je aljanna. Shi kuma gargaɗi, wanda yayi zunubi na kaza da kaza zai tafi me? Zai je wuta. To wannan shine gargaɗi. Bushara shine labari mai daɗi, kayi na kware sai a ce akwai busharan kaza. Gargaɗi kuma mutum yayi mai muni, cewa idan yayi wasa zai je wuta. Shi yasa dukkan annabawan da Allah ya turo sana'ar su shine su ri wa'azi. In ka bi Allah aljanna, idan ka saba wa Allah mai wuta. Shi yasa Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirina faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah ya ce ba mu aiki manzanni ba, annabawa gaba ɗaya, illa mubashshirina, sai dai suna bushara, suna ba da glad tidings ga duk wanda ya bi Allah cewa makomarsa aljanna. Aljanna akwai hurul ain, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza a cikin aljanna. Am lam tunzirhum, ko kuma mubashirina wa munzirina, sannan kuma suna gargaɗi duk wanda ya saba Allah akwai wuta, akwai jahannama, akwai wutar jahim, akwai wutan laza, akwai kaza kaza. Wannan shine aikin annabawa, su kira aljanna, su kira wuta. Wanda ya bi Allah ga bushara, wanda ya saba Allah ga me? Ga wuta. Wannan shine sana'ar annabawa. Da wannan malamai ke cewa idan mutum zai yi wa'azi sai ya koyi da yadda annabawa suke yi. Wata ran wa'azin aji akwai bushara a cikinsa, har a yi dariya, a yi murmushi, ana amin Allah ba mu. Wata ran kuma sai a buɗe wuta, sai mutum ya kama in ya fito waje zai ga wutar jahannama. To wannan shine gogewa a wa'azi. In ka taba dariya kuma sai a taba kuka, a dan taba busharan aljanna, a taba labarin wuta. In ya zama wa'azinka kullun labarin aljanna ne, sai ka sa mutane su sa hob yayi yawa har su daina bautan Allah, kowa ya ga dan aljanna ne. In ya zama wa'azin kullun wuta ne, sai ya zama wanda ma yake itikafi kullun a masallaci zai ce kai wannan abin ba hob ba fa tsammanin tsira, saboda kullun labarin wuta ake bashi. To shi yasa gogewan wa'azi shine a taba aljanna, a taba wuta, a taba siffofin masu imani, a taba wani mai kafirai. Ka duba da Qur'ani, ana gama masu imani sai aka tafi cikin kafirai da gaggawa. To wannan shine gogewa wajen wa'azi. Kowa da abin da yake buƙata a rayuwarsa. Wanda yake saban Allah an fi taba zuciyarsa da gaya mar ukubar Allah, ya fi sa yayi seti. Wanda kuma yake bin Allah, ba kiran wuta bai cika bashi tasiri a zuciyarsa kaman ka kira aljanna abin da aka masa tanadi ba. To shi yasa waɗannan kafirai ne ba a ce ba su labarin aljanna ba, sai aka ce a anzartahum, ko ka musu gargaɗi, ka gaya musu labarin wuta, am lam tunzirhum, ko baka ba su labarin jahannama ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Malamai suka ce me yasa Allah ya kore imanin waɗannan kafirai din? Aka ce kafirai kala biyu ne. Akwai kafiran da suke musulunta tun a zamanin Annabi tsira da aminci sabbata gare sun musulunta, waɗanda suke mai mafiya yawan sahabbai da daman su a cikin kafirci suke, irin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. A daga farko a kafirci ne, amma daga baya musulunta. Annabi yake yabo akan zai ya ce idza salaka Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akar. Idan Umar ya bi hanya, shaytan baya biyowa hanya. Idan aka ce zai wuce ta nan hanyar Wusatu bakin Annur ko, to idan shaytan ya fito ta nan wurin sai ya canja hanya, ya ce akwai Umar akwai a hanyar, ba za mu haɗu da shi ba. Amma da ai kafircin yake to da extend da ya ce mu da kanmu muke yin Allah mu da dibino muke yi, mu yi mutum mutumi, shi muke zuwa muna tsaya muna bauta a matsayin Allah. Yace idan rani yayi babu abinci sai mu zo mu cinye kayan mu. Amma daga baya shiga musulunci. Da wannan malamai suka ce ashe kenan ana samun kafuran da suke musulunta. A zamanin manzon Allah an samu sun shigo musulunci, har ma suka yi musuluncin da a yau ni da kai ba mu isa mu irin wannan musuluncin ba. Amma akwai kafiran da duk yadda kai da su ba za su musulunta ba. Waɗannan kuma malamai suka ce su ma akwai irin su.
Waɗanda suke kan kafirci, kafircin ya kai matakin da har kalmar azabar Allah ta tabbata a kansu, suna kawar da kai daga Allah ya ce, suna kawar da kai daga annabi ya ce, ba su ma so su ji wa'azi. Duk abin da su ce, "Kai, no, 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 I don't like it, I don't like it." Ba zai ma saurara ba. To waɗannan za su kai matakin da kalmar Allah za ta tabbata a kansu, tun ana kuzo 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 abu yaki, har zuciyarsu gaba ɗaya ta koma 100% babu komai sai kafirci. To daga kalmar Allah ta tabbata akai, shikenan, su wannan ƙofar su an riga an toshe, akan su ake magana. Wanda Allah yake magana arama cikin suratu Yunus aya ta 70 da 95 da 6 zuwa da 7, innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle ne waɗanda kalmar mahalicinka ta tabbata a kansu, ta zama gaskiya a kansu, la yu'minuna, Allah ya ce ba za su imani ba. Shine kalmar Allah, shine tun mutum yana da saura yaki kafircin yake yi, ya ma saurari wa'azi ya ce ba zai yi ba, ya zaba wa kansa kafirci yake yi. Allah ya ce walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Ba ko da kowace aya za ta zo musu, a fassara musu Qur'ani daga farko har ƙarshe, a karanta musu hadisai, baya ga wannan Allah subhanahu wata'ala ya riƙa sa abubuwa suna faruwa na miracles a duniya, mu'jiza bayan mu'jiza, amma ba za su imani da Allah ba. Yanzu kai musulmi kana kallon jirgin sama, mai zaka ji? Sai ka ce Allahu akbar, ikon Allah, saboda Allah ya magana sa a Qur'ani. Amma wanda bai da akwai Allah ba, in ya gane sai ya ce, "Kai, this technological advancement is serious really. Kai, these developed nations, kai, sun yi nisa fa, look at this." Yana mamaki, wai shi tura yake tunani. Amma kai ka san waye sai wannan ba Allah ba? Dan adam din da ya ba Allah ya bashi ilimin ba. To lokacin da kake ga wani abu kake ƙara imani da Allah, shi kuma lokacin yake ƙara kobawa cikin jeji. Shi yasa Allah ya ce ko da za su ga kowace aya ce ba za su yi imani da Allah ba. Ababen duk da suke faruwa a duniya ga musulmi imani suke ƙara masa, amma wanda bai da imani a lokacin sai ya ƙara kuma koma zuwa ga kafirci. Abin da ke tabbatar da haka, yanzu jirgi zai tashi, kowa yana yabawa, daga an ce ya zo zai sauka, zai kwaɓe tayu sun ki kwaɓuwa, sai ka ga an fara kuka, "Wayyo Allah, la ilaha illallah, Allah ka taimake mu, Allah ka yi kaza." Idan ya sauka lafiya sai a ce, "Kai, pilot ɗin nan ya iya, kai, ya iya, ya goge." Ai har musulman haka ake yi. Lokacin da aka tsira sai a ce, "Kai, ya iya, ai bai rude ba, ka duba fa yadda ake iska ɗin nan, amma haka ya nutsu, ka duba yadda ya sauka da jirgin nan, kai, pilot din ya iya." To lokacin da kuke jirgin kuka cewa "Wayyo pilot" mana, akwai wanda ke kiransa pilot ma ta kansa yake a lokacin. Wannan addu'o'in ne Allah yake saving. Amma sai mu manta da Allah lokacin da ya kuɓutar da mu, sai a manta da Allah. Wallahi duk waɗannan Allah ne. Awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqdiru ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Allah ya ce ba ku ganin tsuntsu ko jirgi a sama yana tafiya? Allah ya ce ba mai riƙe shi sai me? Sai Allah. Ai akwai gravitational force ko? Amma gabanin ya tashi za ka ga ai bai jawo shi nasara akan sa, saboda Allah ya ce ya tashi. Allah ne ya ce, Allah ya ce ni nake riƙe shi, in ba Allah ya riƙe shi ba zai riƙe shi. Gabanin bature ya jirgin baka ga Allah ya tsuntsu ba? Ka taba gaje magi ya sauko kasa ya ci abinci? Shi bai ma sauka. Shi a saman ma ran da ya sauko kasa rana ta ɓaci ne. Shi a saman ma yake rayuwarsa. Duk wanda bai sheka ayar Allah ba, kuma ba a dora masa mai, ba ruwansa da wani gas ko wani kaza ko ba ruwansa kawai shi. Abin da kake ci a sama zai ci, a nan kuma Allah yake bashi abincinsa. Duk bai zama aya ta Allah? Shi yasa Allah ke cewa idan kalmar azaba ta tabbata akan su, kalmar Allah shine ba sa imani. Shi yasa kowane mutum tun ana kiransa zuwa ga addini, ana gyara gyara, bi Allah, bi dokokin Allah, to mutum ya dage ya ga a rayuwarsa yayi wannan ƙoƙari. Kada mutum yayi garaje to the extent da za ka ja masa ayoyin Allah subhanahu wataala yana juya kunne baya sauraron su. Malamai suka ce da Allah ya ce a anzartahum am lam tunzirhum, ko ka musu wa'azi ko baka musu wa'azi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. A wannan wurin Allah ya yi ne don ya musu adalci ko ya zalunce su? Adalci ne, abin da suka zaba wa kansu shine Allah subhanahu wataala ya zaba musu. Amma zuciyar dan adam Allah ya yi ta dan ta fahimci gaskiya ne. Shi yasa Qur'ani ya tabbatar mana da cewa kaucewan zukatansu nan da suka yi, Allah bai yi dan ya zalunce su ba ne, su suka zaba wa kansu wannan kaucewa din, sai Allah ya tabbatar da su akai, ba zalunci ba ne. A ran ma duba cikin suratul Safi aya ta 5, falamma zagu.
فلما زاغوا أزاغ الله.
Ya ce falamma zagu, da suka kauce wa hanya, suka juya baya daga dokar Allah, azaqa Allahu qulubahum, sai Allah ya kautar da zukatansu. Ai kaga su suka zaba wa kansu. Falamma zagu, da suka kauce, shine ana ce musu Allah ce, su ce, "No, no, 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 I can't believe it really, I can't accept it really." Haka zai gaya maka Allah ya ce, amma shi bai da wannan ba. An yi an yi saurara ya ƙi, to sai Allah ya ce tunda ka ƙi, je ka kar ka saurara da wannan. Yasa akwai hatsari, ko musulmi ne bai jin wa'azi, idan yayi wasa sai kokwanto na imanin sa gaba ɗaya, sai kokwanto ya shiga imaninsa. Duk imaninka da Allah, ko da a gidanku ne aka fara limancin juma'a a Najeriya, kuma a ƙofar gidanku aka fara masallacin farko, in dai baka jin wa'azi, baka jin Allah ya ce, ba a tunatar da kai annabi ya ce, kullum ka kare ka karanta newspaper, ka yi browsing internet, me aka ce a duniya, ka kalli BBC World, CNN, ka juya daga can ka koma can, babu wata harkar wa'azi tare da kai. Duk ƙarfin imanin ka, imanin sai yayi fading, sai ya lalace. To da extent da zaka fara kokwantan, kai, Allah nan ma akwai shi, sai dai ba dole ba ne ya iya gaya wani, amma sai yayi wannan kokwantan. Shi yasa Allah ya ce falamma zagu, lokacin da zukatansu suka kauce, su da kansu suka kauce wa hanya, Allah ya ce mu ma sai muka kautar da zukatansu gaba ɗaya. A kenan ka'ida, idan baka so shedan ya rabauta da kai, sai zama baka rabuwa da jin wa'azi. Kana da dan ta'alim da kake zuwa, kana sauran karatun Qur'ani, kana ɗaukar lokaci, kana creating lokaci out of no time, kana jin wa'azi a cikin motarka, a gidanka akwai time da ake ji, kana karanta takardu. Wannan shi yake gyara imani. Amma ba zai taba yiwa kawai kana musulmi baka taba jin wa'azi a rayuwarka, kullum sai dai ka je kai sallah ka fita, wata ran sai ka daina sallah. Shine falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Da suka kauce wa hanya, akai akai su ji saƙon Allah suka ki, sai Allah kuma yayi me? Sai ya kautar da zukatansu. Babu abin da yake gyara zuciya da imani kamar jin saƙon Allah, ka ji Qur'ani, ka ji hadisi, ka san ma'anarsu. Ai gaba ɗaya imanin kamar menene? Kamar tsirrai ne, in ana masa bayi da ruwa yana kyau, kaga yabanya ta yi kyau. Lokacin da ka bar yabanya babu ruwa, aka yi wata ɗaya, biyu, uku, za ka ga ta bushe. To haka zuciya take. Ai asalin bayinta shine wannan ayoyi da hadisai na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Haka innal ladina kafaru, lalle ne kafirai, a anzartahum, annabi ka musu wa'azi, am lam tundirhum, ko baka musu ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Don falamma zagu azagha Allahu qulubahum, saboda sun riga sun kauce wa hanya, sun yi turning away from hanyar Allah, ba su jin saƙon Allah, an yi an yi su ji sun ki. Da haka sai Allah kuma ya kautar da zukatansu. Tunda zuciyar ta kauce, to maganan jin wa'azi ma ba zai iya yiwa ba. Wani yanzu ka zo ka zauna wajen wa'azi, mamaki yake, ta ikon Allah, yanzu kuna iya zama a wurin? Shi ba zai iya yi ba, amma zai iya zama a gindin TV yana kallon labaran duniya awa 11, har dare yayi, gari ya waye, dare yayi, gari ya waye, bai ma san an yi ba, yana cikin falo yana ji. Amma in dai qala Allah ne, fala saddaqa wala salla walakin kadzaba wa tawalla. Allah ya kare mu. Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Khatama Allah, Allah yayi rufi, ala qulubihim, akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da akan ganinsu, wa ala sam'ihim, da akan jinsu, wa ala absarihim, da kuma akan ganinsu, ghishawa, ya sa wani murfi akai, wa lahum azabun azim, lalle suna da azaba wanda yake mai girma. Ni da ku Allah ya kare mu daga azaba mai girma. Khatama Allah, Allah ya sa al-khatam, bi ma'ana ya sa wani seal ya rufe, ala qulubihim, akan zukatansu. Zuciyar ta waye gari gaskiya baya shiga, don an riga an yi sealing ɗinta. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa ala sam'ihim, da kan jinsu. Kunnuwansu an riga an yi sealing, kana ga kunnan abu da amma gaskiya ba ta shiga. Duk yadda aka faɗi gaskiya ba zai fahimta ba. Wa ala absarihim, haka akan gidansu, ga idan daro daro a buɗe, yana ga hanya, har tuka mota yana iya yi, amma baya fahimtar gaskiya. Ghishawa, akan gidan an saka wani murfi ya rufe. Ba wai ana nufin ya makance ba, a'a, idansa na gani amma baya ganin gaskiya. Allah ya ce walahum azabun azim, wannan suna da azaba wacce take mai girma, Allah ya kare mu da su. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce wannan aya ita ma ta sauka ne akan kafirai. Haka Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce tana ci gaba da bayanin kafirai ne. Khatamallahu ala qulubihim, Allah subhanahu wata'ala ya sa murfi akan zuciyar, ya zama gaba ɗaya zuciyar akan duniya tana da fasaha, amma al'amarin da ya shafi Allah ko lahira babu ruwanta da shi, saboda an riga an ɗora murfi akai. Wa ala sam'ihim, haka akan jinsu.
Kunnan yana jin magana, yana jin taɗi da ake, amma kunnan baya fahimtar gaskiya. Duk yadda aka gaya mar saƙon Allah subhanahu wataala ba zai je fahimta ba. Duk yadda kake cewa Allah ya ce ba zai fahimta ba. Saboda me? Saboda ba jin magana ba, ji daban, aiki da gaskiya daban. Akwai mutanen da ɗabi'a su ba son su ji gaskiya a rayuwarsu. Za ka yi taɗi da su, za ka yi zamantakewa da su, amma saƙon gaskiya ba za su ji shi ba. Wa ala absarihim, haka akan ganin su Allah subhanahu wata'ala ya rufe ganin su. Ganin su gaba ɗaya ba sa gani, suna kallon hanya, suna tuka mota, suna komai, amma in dai gaskiya ta nuna ba za su kalle ta ba. Malamai suka ce to kaga dukkan ƙofar da sako ke isa ga mutum ya gamsar da shi an rufe. Saboda shi sako daman da kake gamsuwa da shi na wa'azi ko na ilimi, ka yadda ko rashin yadda, na farko shine akwai ji. Dole kunnanka sai ya saurara, sai kai me? Sai kai aiki da shi. Fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, sai kaji. To yanzu su ba sa jin gaskiya. Na biyu, wa ala absarihim, sai gani. Ana wa'astuwa, ana fa'idantuwa da gani matuƙa da gaske, to su idan su baya ganin gaskiya. Allah ya dora. A nan ma malamai suka ce shin haka kawai Allah ya musu da gangan ko su suka jawo wa kansu? Malamai suka ce wannan ma kafirai su suka jawo kansu, don in ba haka ba ai gashi yanzu Allah bai rufe zuciyarka ba, kana sallah, kana zakka, kana azumi, ka amince da Allah dai ne, kuma abin da ya kawo ka nan kana fatan ka ƙara sanin Allah dan ka bauta masa ne. Haka kana ji kunnan kana buɗe, kai da kanka ka kawo kanka wajen wa'azi don a gaya ma kuskuren ka ka gyara, kaga kuma abin da kake daidai menene, ka gode Allah, ka roki ka tabbata akai. Duk wanda ya zo wajen wa'azi ana tsammanin ya zo ne don ya ƙara kusantuwa zuwa ga Allah, yana fatan ya ji wa'azi don ya shiga aljanna ya nisanci wuta. To amma su yaya aka musu haka? Su suka jawo kansu ko haka Allah ya musu? Malamai suka ce su suka jawo kansu. Don abin da kuma yake ƙara jawo wa mutum wannan a rayuwa, na farko muka ce bayan ɗauke kai daga jin wa'azi da sauraron saƙon Allah subhanahu wata'ala, shine na biyu warware alƙawari. Duk mutumin da ke warware alƙawari tsakaninsa da mutane bai taba damunsa, to mai sauƙi ne ya warware alƙawari tsakani da Allah subhanahu wata'ala. Ni da kai yanzu dukka a nan mun yi wa Allah alƙawari tun ba mu zo duniya ba, za mu zo mu bauta masa shi kadai, za mu zo mu masa bauta babu shirka, za mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan mun yi wa Allah alƙawari kamar yadda Qur'ani suratul A'raf ya ta bayyana mana. Wannan duka alƙawari ne. Amma su waɗannan mutane din sun yi alƙawarin. Idan ɗan adam ya waye gari a duniya yana warar alƙawari, idan yi alƙawari ba zai cika ba, an shaide shi, shi ban yi alƙawari baya cikawa. To wannan shine matakin farko na cewa zai warware alƙawarinsa da Allah subhanahu wataala. Saboda su munafukan sun warware alƙawari da Allah ne, dalilin warwarewa sai Allah ya rufe zukatansu, ya rufe kunnuwansu, ya rufe idansu, ba sa jin gaskiya kuma ba sa ganin gaskiya. Shine Allah ya bayyana mana arama cikin suratul Ma'ida, fa bima naqdihim
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية.
Allah ya ce fa bima naqdihim mithaqahum, dalilin warware alƙawarin su, mafi girman alƙawari tsakani da Allah, sun yi alƙawari da Allah sun warware. Allah ya ce la'annahum, sai muka tsine musu kafirai, waja'alna, muka sanya qulubahum, zukatansu, qasiya, suka zama busassu, suka yi tauri zukatan, gaskiya bai shiga ciki. Ashe bushewan zuciya alama ne na rashin imani, shi yasa Allah ya ce zuciyar ta bushe. Amma idan zuciya kuma aka ce dan ya ce fa, me ke nuna maka? Shine akwai alaman imani a cikin ta. Shi yasa wani sahabi ya zo wajen Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihul Jami, yake cewa manzon Allah, ni zuciyata ta bushe manzon Allah, ni kuma abun ya dame ni, ina jin tana kekacewa, ina so zuciyata manzon Allah ta yi laushi. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ce kana son ta yi laushi? Yace eh. Yace to ka nemi maraya, ka taimake shi, ka ɗauki nauyinsa, ka riƙa kyautata masa, zai sa zuciyarka ta yi taushi. In baka da abin da za ka yi maraya, ka riƙa shafa kan maraya, kana gogan kansa, kana dora hannu kana shafawa, yana sa zuciyarka ta yi taushi, imani ya shiga cikinta. Wato taba jikin maraya, kana shafa kan yaro maraya, shekara 1 ne, 2 ne, 3 ne, Allah ya ɗauki rayuwar babansa, kawai ka riƙa shafa kansa, annabi ya ce yana sa imani ya shiga zuciya ta yi taushi. Mu kuma muna cikin mujtama a yanzu da babu wanda ma wasu ke walakanta irin maraya. Ana ga bayi da galihu a duniya, bayi da gata, sace shi ma ake yanzu. Marayu no ake sacewa, sai ga an je an ɗauke shi an sace, an je an yanke gaban jikinsa, an kai ana sihiri. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya ce ka taimaki maraya, taimakon maraya, ɗaukan nauyin maraya, yi wa marayu hidima yana tausasa zukata. Mantawa da marayu da walakanta su yana sa zuciya take kashe.
Don haka Allah yake cewa khatamallahu ala qulubihim, Allah yayi rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da kan da jinsu, wa ala absarihim, da ganinsu, ghishawa, ya dora wani murfi a kai. Walahum, suna da azabun azim, azaba mai girma, shine ta wutar jahannama. Kafurai wuta Allah subhanahu wata'ala yake kai su, imma wutar jahannama, imma wata wuta mai kama da wutar jahannama, don wutan ma kala kala, aji aji ne, kuma kafircin ma mataki mataki ne. To ala ayi halin, abin da Allah ya kira ce suna da azaba mai girma. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce azaba mai girma shine azaba ta wuta. Don haka kafiri kar ka ce na gan shi yana gani, ai ganin ba ana nufin ganin ido ba ne, ganin menene? Ganin zuciya, gani ne na me? Na imani. Ji kuma ji ne na imani, su ake magana. Abin da ke kara fahimtar da kai wannan aya shine ka duba yar wata a cikin Suratul Anfal, a ramma, inna sharrad dawab.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم
Walau asma
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Allah ya ce inna sharrad dawab, mafi sharrin dabba, mafi sharrin halitta a bayan ƙasa, Allah ya ce as-summul bukum. Su ne menene summun? Kurame. Al-bukum su ne me? Na'am, wanda ba sa magana. Suwa kenan? La ya'qiluna, wanda ba su da hankali. Anan wurin Allah yana nufin kafirai ne, saboda sun ki jin wa'azi, sun karya alkawarin su da Allah, sai Allah ya ce a duk halittunsa su ne mafi me zama sharri a wajen rashin fahimtar gaskiya. Sai ce walau alima Allahu fihim khairan, inda Allah ya san akwai wani alkhairi tare da su, cewa inda ba a ainihin rufe zukatan ba za su fahimta, la asma'ahum, da Allah ya jiyar da su gaskiya. Allah ya ce walau asma'ahum la tawallawhum mu'riduna, ko da za a jiyar da su gaskiya, a buɗe zuciyar, tunda dai sun ki jin wa'azi, sannan kuma sun warware alƙawarin Allah, Allah ya ce za su juya da baya, wa'azin ba zai musu amfani ba. Sai sa idan kafirci ya daɗe yana da wahalar rabuwa da shi. Shirya ta Allah ne, yana iya shiryar da kowa yadda ya so, amma mafiya yawa wanda ya daɗe yana kafirci kuma baya so ya ji gaskiya yana da wahala ya fahimta. Shi sa duk wanda ba musulmi ba da yake so ya ji wa'azi, ko kuma ya ga musulmi, "Can you tell me something about your religion?" Shi da kansa yake tambayan ka. Waɗannan sun fi saukin samun shirya. Shi da kansa yana so ya ce, amma hatsari shine mutum ya zama bai musulunta ba kuma ba zai yadda ya ji wa'azi ba. To a nan hatsarin yake. Shi yasa duk kabilar da suke da ɗabi'ar kafirci amma ba su jin wa'azi sun fi wahalar musulunta. Amma duk wanda suke da mu'amala da musulmai suke sakewa har a yi mu'amala da juna, sukan buɗe kunne su saurara. In suka saurara kuma akwai tsammanin gaba insha Allah ta'ala za su gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ganar da wanda bai gane ba. Waɗanda suke kafirci Allah ya fahimtar da su kyan addinin musulunci. Burin mu shine Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Mu yi aiki da wannan dama, waɗanda muke aiki da su a offices, waɗanda suke direbobinmu, waɗanda suke masinjojinmu, waɗanda suke shara a gidajenmu, suke gadi, mu kira su zuwa ga addinin musulunci. Akwai abun kunya kana zaune da wanda ba musulmi ba, da kansa yanzu har wurin kai na cewa mun so mu ba ku sabon rayi, mun so ne mu ba ku sabon rai, baka taba kiransa zuwa ga Allah dai baya. Akwai abun asara. Kai ya dace ka bashi sabon rai na addinin musulunci. Mu riƙa musu da'awa zuwa ga addini. In baka da time ko baka da ilimi, ka riƙa neman pamphlet da suka shafi da'awa akan addini, mu riƙa bayarwa, mu riƙa kira zuwa ga addini. Annabi ya ce la ayyi hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Mutum ɗaya ya fahimci addini ya musulunta dalilinka ya fi duk duniyan nan a ce an cika ta da jajayen raƙuma mallakanka ne. Alherin da ke wurin Allah idan ka samu, mutum nawa ka musuluntar? Ba sai da ilimi da yawa ake musuluntarwa ba. In ka fahimci addini ɗan kaɗan, da wannan zaka fara kiran direban ka zuwa ga musulunci, masinjan ka kira shi zuwa ga addini, da haka zai taimaka mana insha Allah ta'ala mu tsira. Wasu kafiran da muke kusa da su ba wai sun ki jin wa'azin ba ne, laifin mu ne ba ma musu wa'azin. Ai akwai bambancin kin ji da kuma ba a yi ba. Yanzu da kake tambayi kanka, colleagues ɗinka a office gaba ɗaya, da Allah mutum nawa ka taɓa kira zuwa ga addini? Tun da kake, sau nawa ka taɓa sayan pamphlet na wa'azi kace bari ba su karanta? Sau nawa ka taɓa yin wannan? A kenan ba wai sun ki ji ba ne, akwai failure namu na ba mu kira su zuwa ga addini ba. Me iya yiwa ne kace baka da ilimi? Duk ƙarancin karatun ka yanzu in kai musulmi ne, ya fi karatun Abu Zarr a ran da ya shiga musulunci radiyallahu anhu.
Ran da ya shiga musulunci ya zo wajen manzon Allah kawai tambayi annabi, ya ji an ce annabi mahaukaci ne, wani wuri a ce boka ne, wani wuri a ce matsafi ne. Ya ce da hankali na ba zan aibata shi ba, bari in je in tambaye shi wani sako ya zo da shi. Ya zo ya zauna gaban annabi ya ce kai magana in ji. A gari kaza an ce kai mahaukaci ne, ni ina maganin hauka. In kai magana zan fahimci wani irin nau'in category na hauka kake da shi. A wani wuri an ce kai matsafi ne, ina gane matsafa, an kai magana zan gane. Kaga in ni ne kai ko kai sai ka kai duka. Amma annabi bai ba, sai fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu khutbatul haja. Abu Zar yana je ce ne ce to ai wannan bai kama da hauka ba maganan kan ai ilimi ne. Yace dan kara mun kadan. Annabi ya ci gaba da yana karanta ayoyin Qur'ani. Abu Zar a wurin ya musulunta. Fa aslama makanahu, a wurin ya karɓi la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad Manzon Allah ne. Yana musulunta ya tashi daga garin su Banu Gifar da Banu Aslam. Yana ma musuluntan bai bar garin Makka bai je gindin Ka'aba, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, na shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad Manzon Allah ne. A lokacin ana ɓoye musulunci, a ɓoye ake. Yana faɗan wannan kafirai suka kewaye suna dukan sai su ma a wurin da kare sha. Ya zo ga annabi, annabi ya ce waye sa ka? Ai a ɓoye ake abun fa, ba mu isa mu bayyana ba mu ma. Abu Zar ya ce ai tunda na sani zan kira mutane zuwa gare shi ne, ba zan ɓoye ba annabi. Ya tafi ya je kabilar su Banu Gifar, mutane ne dubbai a lokacin, da makwabtansu Banu Aslam gaba ɗaya, ya je musu da'awa gaba ɗaya su suka musulunta. Suka ce karanta da mu, ya ce nima abin da na sani kenan, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, bayan nan ba san komai ba. Menene abin yi? Suka ce, ya ce in kuna neman ilimi mu tashi mu tafi wajen manzon Allah ya karantar da mu. Suka taso gaba ɗaya manyan kabilun, sai mata da yara aka bari a gida, suka taho garin Makka. Annabi ya ga Abu Zar da jama'a gaba ɗaya. Abu Zar me ya faru? Yace annabi na je na musu wa'azi ne duk sun musulunta. Annabi ya ce gifarun gafara Allahu laha wa aslam salamaha Allah. Ya ce Banu Gifar Allah ya gafarta muku, Banu Aslam muna roƙon Allah ya kuɓutar da ku daga dukkan sharri. Kalmar da ya sani kenan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, amma bai zauna ba. Kuma dalilin albarka da kyan zuciya duk kabilu biyu sun musulunta. Me yasa zaka ce baka da ilimi? Dan kadan da ka sani a wajen wanda zaka yi da'awa gare shi, ai kai mai ilimi ne. Shi bai ma san wannan ba. Wani ba a taba gaya mar Allah ɗaya ba ne bare karɓa. Mun taba zuwa da'awa wasu shekarun baya wani ƙauye a cikin lungun North Eastern Zone, garin da muka je rabon su da wa'azi tun zamanin Sardauna. Sarkin garin ya ce tun da Sardauna ya bar garin nan ba a ƙara zuwa aka yi wa'azi ba sai zuwan ku a yau. It was 2001 muka je. Duba lokacin Sardauna 1960s. Yace tun da Sardauna ya bar garin nan banda zuwan ku a yau ba taɓa zuwa aka mana wa'azi ba. Amma ƴan uwanmu ƴan siyasa akwai fastan kowa a garin, kowa ya kai tasa manyan mutane. Amma Sardauna ya kai jam'iyyar siyasa ba a karɓa bai ba su musulunci. Ya ce shi ya musuluntar da mu a nan wurin. Ya shiga gida ya ɗauko ƙur'ani, ya ɗauko tasbaha, ya ce gashi nan Sardauna da kansa ya zo ya bani a nan wurin. Bai bar garin bai gina musu makaranta Raudatu Sardauna, ni na ganta a ƙauyen. Ya ce shi ya gina ta, ta yaye daga baya muka sa aka je aka gyara ta. Amma Sardauna ya gina makarantar kuma kamfen ɗin siyasa ya je. Amma ya shigar da musulunci gaba ɗaya ce a hannunsa muka musulunta da iyayena da kowa da kowa, shi ba mu musulunci. Allah ya yawaita mana irinsu. Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah ya ce wa minan nasu, daga cikin mutane, mai yaqulu akwai mai cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar ƙarshe. Amma Allah ya ce wa ma hum bimu'minina, su ba mu'minai ba ne. Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhuma da ɗalibin su Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihi rahmatullah suka ce wannan ayar ta sauka ne akan munafukai. Mafiya yawa a Qur'anin kaji an ce wa minan nasi, daga cikin mutane, to magana ake akan munafukai. Yace ta sauka ne akan manyan munafukai su irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, su ne manya-manyan munafukai, shine ra'asul munafiqin gaba ɗaya, shine shugaban munafukai na duniya gaba ɗaya, saboda gogagge ne wurin munafurci, daraja ta farko ke da shi a munafurci shi. Da irin su Jadd ibn al-Qais, shi ma munafiki ne. Duk abin da za a yi na musulunci sun ba da uzuri, ko menene. In manzo Allah ya ce a fitar da awa su kawo uzuri, in ya ce ayi kaza su kawo uzuri. Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce a kansu Allah ya saukar da wannan aya, wa minan nasi, daga cikin mutane. Min ɗin nan littabi'iyya ne, shine daga cikin, ba dukkan mutanen duniya ba ne, a kowane al'umma akan samu wani ɓangare nasu ne su zama munafukai.
A cikin su akwai mai yaqulu, mai cewa amanna billahi, da bakin su ya ce na yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, ya ce kuma na yi imani da ranar ƙarshe, amma sai Allah ya ce wa ma hum bi mu'minina, su ba mu'minai ba ne. Kaga sun fada, me dalili? Saboda imani da baki bai shiga zuciya ba, bai da amfani. Shi yasa bakin su aka ce ya fada, ba a ce sun yi itikadi ba. To tunda da baki suka fada, to a ka'ida fadan imani da baki kwata kwata baya amfanarwa da komai. Shi yasa arama duba farkon suratul munafiqun aya ta farko.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo gare ka manzon Allah, qalu, za su ce nashhadu, muna shaidawa, innaka, lalle kai annabi, la wallahi rasulullah, manzon Allah ne. Ka duba taukidi, ƙarfafa magana, duk wannan emphasis ne, muna shaidawa wallahi lalle kai manzon Allah ne. Allah ya ce me? Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Allah yana sanin kai annabi lalle manzon sa ne wallahi. Wallahu yashhadu, Allah yana shaidawa, innal munafiqina, lalle munafikai, la wallahi kadibuna, makaryata ne. Ashe kenan ba ko da yaushe fadan abu da baki yake da amfani ba, a ɓangaren imani dole sai ya shiga zuciya. Shi yasa wajibi ne ɗan uwana musulmai, kar ka tsaya zargin wani, kowa a cikin mu ya riƙa duba aikin sa. Saboda shi yasa sahabbai sun fi kowa tsoron munafurci, tare da sun fi kowa kuma imani da shi yasa annabi idan aka mar munafurci aka cutar da shi, sai ya kira Huzaifa ibn al-Yaman, shine sahibu sirri Rasulillah. Dukkan sirrin manzon Allah, dukkan wani confidential information shi manzon Allah yake gayawa. Ya ce Huzaifa, da wani da wani da wani munafikai ne, kar ka yadda da su. Shi yasa Umar Ibn al-Khattab hankalin sai tashi wata ran ya samu Huzaifa, ya ce don Allah Huzaifa, don Allah, annabi ya taba kira na a cikin munafikai? Huzaifa ya ce wallahi bai taba kiranka ba a ciki. Yace amma bayan kai ba zan ƙara ba wa kowa labari ba, dan sirri yake gaya mini. Ka duba imanin irin Sayyidina Umar, amma wa ma'a zalika tambaya yake an taba kiransa a ciki. Shi yasa malamai suke cewa, asar yake cewa ma khafahu illa mu'min wa ma aminahu illa almunafiq. Wannan zargin kai din, babu wanda yake jin tsoron imani yana fargaba karfan zan munafiki sai mai imani. Amma duk wanda kaga ya aminta ya ce kai ai mu kan imanin ba matsala, ya zama munafiki. In kaga mutum bai zargin kansa, to munafurcin ya tabbata. Amma duk mai imani mai kyau bai taba gamsar da kansa shi na ƙwarai ba ne, kullun yana tsorace, kai karfa ne Allah ya fushi da ni, karfa aiki na ya bace, karfa ne ya kaza. Amma ran da kace kai imanin ka komai intact, to matsala ta auku. Matsala ta auku tabbas. Ran da mutum ya tabbatar da shi bai da matsalar imani, to an samu matsala da dan imanin idan akwai shi, to kuma ba a rabuwa da zargin kai. Zaka zauna ne a kullun kana zargin kanka, to shine cewa imanin ka yana ci gaba. Amma ran da kai da kace to yau kan ba mu da matsalar imani, to daga ranar matsalar ta fara. Tunda sahabbai ba su amince da cewa ba su da matsalar ba. Shi asalin imani a nan Allah ya kore imanin saboda menene? Saboda imani a baki ne bai shiga zuciya ba. Dukkan abin da ya tsaya a baki bai shiga zuciya ba, akwai matsala tare da shi. Shi yasa mu duba menene imani. Ma'anan imani shine itikadun bil qalbi, shine ya zama me kai itikadi, ka kulla a zuciya. Abin da yake na farko shine zuciya. Na biyu shine wa qaulun bil lisan, harshen kai fito ya furta. Na uku wa amalin bil jawarih, sai kuma kai aiki da shi daga banka. To wannan shine imani. Zuciya ta yi itikadi da shi, harshe ya furta, gabbai su riƙa aiki da shi. In kace kai imani a zuciya, bakin kai fada, to aikin kai nuna haka. To ɗan adam suna kallon me ka faɗa da aikin ka ne, shi kuma Allah shi yake hukunci akan zuciyarka. Amma mutane kuma su ji me ka faɗa kuma me kake aikatawa. Ba zai mutum yana da imanin kuma ya zama kullun cikin sabon Allah ba. Ƴan uwan, babu abin da ke cutar da al'umma ya kawo matsala da rarrabuwa irin munafurci. Mu yi iya ƙoƙari da babu munafurci a cikin ayyukanmu. Munafurci kala biyu ne. Munafurcin da aka ɓoye kafirci a zuciya aka bayyana musulunci a baki shine mafi muni, wanda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira.
Su ne ƙasa ƙasan wuta a ƙasan wuta gaba ɗaya Allah ya ce. Munafurci kuma wanda yake ƙarami shine wanda manzo Allah ya ce ayatul munafiq salat, ayoyin mutum munafiki guda uku ne. Idza haddatha kadhaba, duk inda ya magana zai zuki ta mallakariya ne. Wa idza atmina khana, in aka bashi amanar magana ko amanar dukiya zai yi sama da faɗi da ita. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yi alƙawari kuma zai karya. Duk ran da ya alƙawari zai karya. Duk wanda yake da wannan siffa uku kuma ya hada ƙaramin munafurci: magana ƙarya, amana mutum ya ci, kuma yi alƙawari ya karya. A wata riwaya ya ce wa idza khasama fajara, idan kuma za a yi magana da shi dan ƙaramin musu, to zai fara zage-zage da bakaken maganganu. To wannan kuma ƙari ne akan waɗannan. Annabi ya ce duk wanda ke da guda ɗaya a cikin su yana da wani ɓangaren munafurci har sai ran da ya rabu da shi. Idan baka son samun munafurci ko da ƙaramin ne, duk magana da zaka yi ka faɗi gaskiya. In zaka faɗi, faɗi gaskiya, ko mai taka jama ka biya. Ko ina za a yi magana faɗi gaskiya, ya zama ka tsira da gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Na biyu kuma, in an baka amana ko na magana ko na dukiya, baka sama da faɗi da ita. Duk abin da aka ce ga amana ne an bani a matsayina na liman ko matsayina na ladan ko matsayina na shugaba kaza ko matsayina na director ko kujera kaza, duk abin da ke ƙarƙashin ka na amana ka tabbatar ba a taba kwabo ɗaya na cin amana. In mutum ya taba wannan amanar dukiya, to ya zama ɓangaren munafurci akwai tare da shi. Na uku, idan kai alƙawari babu karya, duk abin da ka saka lokaci duk a kiyaye. Don haka musulunci bai da wani African time ba. In mun yi alkawari, wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Duk alkawarin da muka yi na lokaci mu cika shi. In muka alkawarin za mu baka kaza, mu baka. Mun muku alkawari lokacin kaza da kaza na campaign za mu yi kaza, mu yi ƙoƙarin mu cika shi. Ya zama dukkan abin da mutum yake musulmi alkawari, ko a wace matsayi yake, ko liman ne, in yi alkawari ya ƙoƙarin cikawa. Mun yi alkawarin kaza, eh to za mu cika. Wani lokaci a matsayin kan dan adam kana iya gagara saboda rashin sanin me zai je ya zo shi, amma wannan yana faruwa once in a while. Wannan ba zai cire ka a matsayin muminai ba. Wani lokaci kana son cika alkawarin ya gagara, zaka je waje mota ta lalace, ko kuma kana ga zaka yin abu, sanda ka zo sai ka ga matsalar ta fi ƙarfin abin da zaka iya. Wannan ya zama yana faruwa daga lokaci zuwa lokaci, babu laifi, amma kada a shaide ka shi fa da man yi alkawari ƙarya ne baya cikawa. Wannan duka ɓangaren munafurci ne. Yan uwana, ni da ku, Allah subhanahu wataala ya kare mu daga munafurci da kuma aikin munafurci. Babban munafurci kuma shine mutum ya ɓoye kafirci ya bayyana musulunci, shine ya shiga musulunci amma ba don Allah ba. Wannan kuma yanzu yana da karanci matuƙa da gaske, amma duk da haka mu yi kaffa kaffa da rayuwa. Wani lokaci shedan zai iya yaudaran ka tun kana musuluncin dan Allah, sai mutum ya riƙa cewa ni fa ina musuluncin, kar ma ka ce ka bar musuluncin ne yanzu a ishe ka. Ran da mutum yayi wannan kuma shikenan, musuluncin bai da amfani gare shi. Ya dace mu yi musulunci don Allah ne, ba don kada mu ishi wasu mutane ba. Za mu tsaya akan wannan aya ta 8. Wa minan nasu, daga cikin mutane, mai yaqulu, akwai mai cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, mun amince akwai ranar tashin kiyama, shine ranar da duniya za ta tashi. Amma Allah ya ce wa ma hum bimu'minina, su ba masu imani ba ne. Me yasa? Saboda sun faɗi imanin da baki, babu a zuciya. Shi kuma imani zuciya yake buƙata gabannin baki ya faɗa, sannan aiki da kuma gabbai su nuna. Malam mai risala ta Malikiya, Allah ya gafarta masa, yana cewa wala yakmalu qawlul iman illa bil amal, wala qawlun wala amal illa bin niyya, wala qawl wala amal wala niyya illa bi muwafaqati sunnah. So haka dole idan mun yi imanin kuma sai aikin mu ya nuna mu masu imani ne. Duk abin da Allah ya umarce mu mu yi, mu yi, abin da ya ce mu bari, mu bari. Za mu tsaya akan ayar da ke magana akan munafukai. Idan Allah kai mu darasi na 8 gobe, za mu tashi akan yukhadi'una Allah, cewa munafukai suna yaudaran Allah ma. Kaga wanda ya yaudara Allah, ai babu wanda ba zai yaudara ba. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala